Alhaji Halilu Garba Sauna Kawaji, shugaban ƙungiyar masu sayar da maganin ƙwari na fiya-fiya a kasuwar ta Sabon Gari ne ya bayyana hakan yayin ganawarsa da gidan talabijin na Alsababa a Kano. Alhaji Halilu Garba ya ci gaba da cewa.
Ai mu a ɓangaren kasuwanci, musamman ma ƙaramin ɗan kasuwa da yake jihar Kano, babu gwamnatin da aka amfane ta irin wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, sai gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Mu dai ƙananan 'yan kasuwa. Babu shakka gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta taka rawa. Wannan shekara 3 da ya yi a kan mulki daidai suke da mu a gurinmu a shekara 10 da aka yi ana mulki.
Ya ƙara da cewa ko babu komai tarihi ya maimaita kansa, domin kuwa Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi ƙoƙari a fagen kasuwanci cikin shekaru 3.
A rantsar da shi ba. Ya yi magana a kan irin harajin da ake karɓa a ƙaramin ɗan kasuwa, ya ce muddin ƙaramin ɗan kasuwa bai kai 50,000 ba, kada a ɗora masa haraji. Banda wannan, 'yan kasuwar da suke gudanar da kasuwancinsu da adaidaita sahu, domin in ka duba adaidaita sahu kaso 90 cikin 100 na 'yan kasuwa ne, domin ta nan ne ake samun ɗan abin da za a sarrafa. Mutumin da yake da jari ba zai iya kama rumfa ko ya saya ya zuba kaya ba, sai ya siya adaidaita sahu ya je yana murzawa. Amma ta kai a wancan lokaci ko Lahadi sai ɗan adaidaita sahu ya biya haraji. Mai girma gwamna ya dakatar.
Da yake tsokaci kuwa dangane da shugabancin kasuwar na Sabon Gari da gwamna ya turo domin jagorantar kasuwar ta Sabon Gari, ya ce akwai abin a yaba.
Ya kawo mana ma'aikata waɗanda suke suna gudanar da aikinsu cikin adalci da amana. Misali, lokacin da ya kawo Musbahu Abdullahi Shado a ƙasar a matsayin SA, babu shakka har yanzu in ka duba wannan Abdullahi Musbahu Shado yana ba da gudunmuwa 'yan kasuwa 100% ba don komai ba, domin Abdullahi Shado ya tare ma 'yan kasuwa ƙalubalen abin da yake cutar da su da kuma abin da ake zaluntar su, ya saita su. A yanzu in ka shigo Sabon Gari, musamman ma kwanan nan da aka yi wasu ayyuka na musamman wanda an samu canje-canje sosai na gaskiya da amana wanda ya kawo. In ka je ka duba na shigowar kasuwa Sabon Gari kwana 3 nan da canza security da aka yi, kowa murna yake. Za ka shigo daga 'yan fiya-fiya abin da ya kai 'yan tsintsiya gate France Road, a guje za ka shige, ba wani tozali da ake yi da mai kura ko mai mota ko mai babur. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Babu shakka mu mun yaba kuma mun gode, muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara wa mai girma gwamna yawancin rai da adalci da imani, domin ko ba komai mu a yanzu gwamnati muna fatan gwamnati ta maimaita 100% domin.
Alhaji Halilu Garba Sauna Kawaji ya bayyana kiransa ga ƙananan 'yan kasuwa da su kasance masu mai da hankali akan harkokin kasuwanci.
Ina kira da ƙananan 'yan kasuwa irinmu da su kula, kada waɗansu su tunzura su suna gaya musu abin da ba shi ba ne. Wannan abubuwan da su da MD da CSA suka yi abubuwa ne waɗanda ya cancanci a yaba musu, ba abubuwa ne waɗanda za a zo a ɗauki wani mataki ana tunzura juna wanda ba dalili ba ne. Gyara kayanka baya zama sauke mu raba. Saboda haka wannan abubuwa da aka yi mu muna murna da su. Duk wani ƙaramin ɗan kasuwa da yake abun nan, in an ce matsa kayanka ka matsar ka gyara. Kada wani mutum ya koma daga baya ya je ya ƙulla wani abu wanda ba shi ba ne. Domin irin wannan ba dalili ba ne a zo a samu mutum yana yin abin da ba shi ba ne domin a gaya masa ya gyara, ya kasance shi ya ɗauki wani mataki na rashin bin doka da oda. Kowa zaman doka yake. Duk ma.
Daga nan Alhaji Halilu Garba Sauna Kawaji sai ya bayyana farin cikinsa a madadin ƙananan 'yan kasuwa na kasuwar Sabon Gari da kuma ƙungiyar masu sayar da fiya-fiya ta kasuwar ta Sabon Gari dangane da shigowar watan haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda ya yi wa musulmi fatan alkhairi.
Wannan alhamdulillah gata da ni, domin wannan wata wata ne na fiyayyen halitta wanda kowa yake alfahari da shi, kuma kowa yake yin alheri a sana'ar ka ne, a aiki kake ko me kake yi, son kake ka yi abin da za a ji daɗi Kyautata gidanka ne, hanya ne, masallaci ne, ina ne ka yi. To saƙona a nan da 'yan uwana waɗanda suke sana'a su fiya fiya, a kyautata sana'an nan, abin da za a sayar a sai da kaya na gari, domin babu shakka na ji daɗin wannan magana.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.